To masha Allah, masu sauraron wannan shiri mai albarka na Kaddara ko Ganganci, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu kawo muku sabuwar baƙuwa wadda za mu ji irin kaddara ta ko kuma ganganci. Kamar yadda aka sani, shiri ne dai da yake wato kawo muku kai tsaye domin jin kaddara saboda ɗaukar darasi, abin da yake daidai mai amfani da shi, wanda yake kuma kuskure ko kuma in ce shi ma ya zama na mun gyara. Kafin shirin ya ɗora, akwai lambar waya da bazawari ko bazawara za su iya kiran mu idan suna da labari kai tsaye, mu kuma za mu amshi labarin akan 08165358751, 08165358751. A madadina da masu sauraron wannan shiri da ragowar abokanan aiki, muna miki lale marhaban a cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum.
Kamar yadda al'adar wannan shiri yake, mukan ji labarin soyayya yadda aka fara har zuwa mu ji kaddara ce ko kuma ganganci. Ya aka kuka haɗu da masoyin naki na farko?
To, ni dai a farkon rayuwata zan ɗan ba da takaitacciyar rayuwata daga kaɗan sabida mutane su fahimci gundarin labarin, sabida ni matsalar ƙaddarata ta fara daga mahaifina ne. Sabida idan na fara kai tsaye mutane za su fahimci cewa to menene tsakanina da mahaifina. To ni dai na tashi tun ina 'yar ƙarama da yayata da yayana da ni kuma da ƙanina mai bina, mu huɗu kenan. Mahaifiyarmu ta haife mu. Muna zaune cikin rufin asirin Allah cikin kwanciyar hankali. To daga baya sai mahaifina a unguwar da yake maƙotansa sai ya ga wata yarinya ya ce yana so. Shine har aka yi magana aure.
To. Mm.
To bayan ya auro ta sun samu kamar shekara ɗaya tare da mahaifiyata. Zaman dai gashi nan dai sai a hankali.
Da daɗi ba daɗi.
Da daɗi ba daɗi haka dai ake rayuwar har suka yi shekara ɗaya. To daga baya sai ya sake ta. To dama gidan da yake gidan yayan shi ne suke zaune.
Mm. Mm.
Bayan ya saki mahaifiyata, to dama kafin ya sake ta dai ya sai gida, amma ba a gama gyara shi ba.
Mm.
To bayan ya sake ta sai ya gyara gidan, sai ya tare da shi da amaryarsa. Sai ya ebo mu daga gurin mahaifiyanmu, aka babban mu a gurin matar babanmu.
Mm.
To abinci idan yana nan za a ba mu, idan kuma baya nan gaskiya ba a ba mu.
Mm. Ba a ba ku.
Babu wanka babu wanki, haka dai za mu zauna, sai dai idan ya dawo ya ga alama kamar ba mu ci abinci ba sai ya kiran mu ya ba mu.
Mm. Mm.
To haka dai haka dai tun yana kiran mu ya ba mu har ta kai ma kwata-kwata ya fita daga cikin al'amuranmu.
Baya shiga al'amarin nan.
To a eh a layin kuma akwai yayan mahaifiyata.
Mm.
Sai dai idan mun je gidan matar shi ta gan mu mun yi dauɗa da kwantsa a idonmu ko wanke ido ba mu ba, za ta kama mu ta wanke mu ta ba mu abinci.
Mm.
Da haka sai matar shi ta zuga shi ta ce to ai munafurci ne, ta yaya za ta yi ka kama mu tana mana wanka, ita ba ta yi mana wankan ne ko ba ta ba mu abinci?
Mm.
Sai ake hana mu shiga gidan.
Aka zuga shi dai.
To yunwa ba ta da hankali, yaro kuma babu tunani.
Gaskiya. Mm.
In ina jin yunwa ƙanina zai zo gurina yana kuka sai in kama shi. Akwai wasu dabbobi a layinmu ana zuba musu irin ƙanzon nan.
Mm.
In na je yana kuka sai in bashi ya ci ƙanzon dabbobi, ni ma in ci.
Ƙanzon dabbobin. Mm.
Haka dai rayuwa dai. To sai wan babanmu shi ma na can wata unguwa sai ya ji labarin rayuwar da muke.
Mm. Da kuke ciki.
Sai ya zo ya kwashe mu sai ya kai mu gidansa. Da ya ebe mu ya kai mu gidansa, to babban matar shi sai ca ta yi ai ubanmu bai iya riƙe mu ba, ita kuma za a kawo wahala, to saboda haka ita ma ba za ta riƙe ba.
Ba za ta iya ba. Mm.
I wanda ya haifa ma ya kasa riƙewa bare wanda bai haifa ba, ita ba za ta riƙe ba.
Mm.
Ya ce to in tana son zama da shi dole ne ta riƙe mu, in ko ba za ta riƙe mu ba sai dai ta yi waje. To idan yana nan ana kula mu ana ba mu abinci, idan baya nan kuma sai a hankali.
Nan ma. Mm. Jiya yau dai.
Jiya yau dai.
Mm.
Shikenan to wata rana muna makaranta ƙanina yana jin ƙishirwa. Ya zo ya ce min zai sha ruwa. Shine sai na ɗauko shi. To na saba ina gani ana ɗan zuzzuba ruwa haka a galan. Na zaci ruwa ne ashe kalanzir ne.
Mm.
Sai na ɗauka na bashi ya sha ya sha ya sha, shi kuma bai nuna min kalanzir ba ne tunda ba shi da wayo.
Subhanallah. Yi shiru.
Eh, shikenan sai na ga yaro idon shi yana wannan.
Eh.
Na hau sama na je na ce to yaya na bashi ruwa yana wani irin abu. Ta ce a ina kika ga ruwan? Na ce na duba babu a famfo amma na ga a nan ana ajiye ruwa. Shikenan tana dubawa sai ta ga kalanzir ne, ta kama salati ta ɗauke shi. Aka je aka bashi madara, aka bashi manja, daga nan aka yi kemis da shi.
Mm.
To Allah ya taimaka dai ba rabon wahala ya yi amai sai ya yi bacci. Da ya tashi ta ƙara bashi madara. To daga nan sai shi wannan yayan babanmu sai ya ce to tunda rayuwar yaran nan ta zama a cikin wahala, me zai hana ya je ya samu babanmu ya bata haƙuri, duk irin cutar da ake mata ta yi haƙuri tunda auren gida ne.
Mm. Ta riƙe ku. Mm.
Da shi babanmu da kakarmu wacce ta haifi babanmu babansu ɗaya.
Da ita. Eh, zumunci dai aka yi tun farko
Shine aka ce ko baya son ta ya maida ita arzikin yaranta ta riƙe su, yafi wannan wahala da suke. To shine sai aka maida auren mahaifiyata, aka maida ita gidanmu, saboda ma ba son ta ake ba, sai aka bata ɗaki ɗaya.
A gidan.
Ita kuma mai 'ya'ya biyu tana da ɗaki uku.
To.
Haka muke rayuwa. To mahaifinmu idan ya kawo kamar kaji za a yanka takwas, bakwai, shida, kai da ƙafa za a ba mu da fiffike.
Duk a wannan abun da.
Gaba ɗaya wannan kajin za a cire kai da ƙafa da fiffiken sa za a ba mu.
Shi za ku ci.
Eh, da to idan ya kawo biredi zai ba babanmu daban, nata matarsa daban. Sai ta ce ita bata yadda ba, ana zaluntar ta. Me zai hana ya kawo ita ta bata?
A haka.
To baya wuce maganarta, sai ya kawo ta bata. Idan ta ba mu ɗan kaɗan za ta ba mu, sai dai a aika maƙota.
Ba lallai isa ba.
Eh, idan aka dafa wannan naman za a ba mu kai da ƙafa da fiffike. Idan ta yi magana sai ya ce ita ta cika ƙorafi. Shikenan. To idan aka yi abincin rana za a zo sai a ba mu a cikin langa, langa babba ta miya haka. Tuwo da ta miya, to babbar gaba ɗaya rabonmu rabinta za a zuba.
Duka. Ku nawa kuma?
Mu huɗu, babanmu ta biyar.
To.
Rabinta za a bayar. In an dafa sai dai maƙota da ƙawayenta su ne za su ci. In babanmu ta yi magana sai ya ce ba haka ba. Sai ta ce to me yasa, tunda ya san ba mu ake ba, me yasa ba za a kawo ran girkin ta ba? Sai ya ce to ba matsala. Sai ya fara kawowa. Idan za a yanka kaji, ita ma kamar yadda ake girka ran girkin wata, ita ma sai a girka.
Ran girkin, eh.
Sai ta ita bata yadda ba. Ta yaya zai ka kawo nama ranar girkin babanmu?
Da wannan tsarin.
Ita bata yadda ba. Shikenan aka ci gaba da rayuwa haka. To wata rana babanmu ta fita unguwa. Shikenan sai ta ɓalle ɗakinmu. Ta je ta ɗebo kayan sawanmu gaba ɗaya, ta yayyanka shi gaba ɗaya da sababbi da tsofaffi da reza, wani ma ba zai moru ba.
Yayyankawa dai? To.
Aka zo babanmu ta ce to ya aka yi aka yanka kaya? Ita dai ta san kaya lafiya ƙalau ta tafi ta bar su.
Ta tafi ta bar
Yau kuwa sai ta yi ita ta cika ƙorafi. Shine ta je ta ga yayanta tana kuka. Shine sai ya kira ƙanin babanmu. Aka zo ga babanmu, ga kishiyar mamanmu, ga ita kuma wannan yayinta.
Aka zauna.
Shikenan sai ta yi
To amma lokacin ban tare ki ba da aka yayyanka kayan nan, an ga sanda ta yi ko kuwa?
Babu wanda ya gani. Sabida to ai daga ita sai babanmu ne a gida. Ita ta tafi unguwa, ita tana nan, to waye ya yanka kaya?
Eh, to kuma Har yanzu dai ba a dai tabbatar ba dai, amma kawai dai zargi aka ce ita ce.
Eh, sai ca yayi to shikenan, idan ma ita ta yanka babu matsala, zai maida mana kayanmu.
To.
Bai dai maida mana ba. Muna dai rayuwa ga in an yi ɗinkin sallah zai wa 'ya'yanta kala uku, mu ko ɗaiɗai za a yi mana. Za a sai musu mayafi, takalmi, to ita babanmu ba za a sai mata ba. Mu kuma da muka isa sa takalmi da ɗan mayafi na yara ba za a siya mana ba. Haka dai haka dai shikenan. Daga ƙarshe ma to ba a san dai me ya faru ba, kawai sai ya ce shi yanzu ba shi da kuɗi ma, an daina yin girki a gidan nan.
An daina yin girki.
An daina yin girki.
Ba shi da kuɗin ne kuma ko kuma dai?
Ba babu ba ne. Shikenan ita waccan da ba ta da yara, ƙanana ne yaranta da yayayya ne da kuma na goye. A'a, za ta yi shinkafa da miya da nama. Mu kuma ba mu da shi, ba mu da inda za mu samu, sai dai abin da yayanta ya samu da babanta haka za a bata. Haka dai muke ta rayuwa.
Amma ba ta sana'a ita mamanta?
Ba ta sana'a. Daga baya sai na bata shawara na ce mu fara yin sana'a. Ya fi wannan zaman da muke. To cikin ikon Allah dai muna ɗan yin sana'a mu irin ta kayan yara haka muna samu. To a haka har Allah ya kawo ni lokacin yin aure, sai na samu miji. Ya ce zai fito, aka zo aka tambaya, mahaifina ya bashi amsa cewa to ya amince ya turo. To bayan an kawo kuɗin aure an zo an tsaida rana, shekara ɗaya sai kuma ya koma babanmu sai ya ce to shikenan, shi ya zo shi ne mahaifina. Amma zai gaya musu yarinyar da za su aura 'yar mace ce. Idan za su Shi in ji mahaifina.
In ji wa? In ji mahaifin naki?
Eh, 'yar mace ce idan za su
Kuma kina gidan lokacin? Mahaifiyar taki tana gidan?
Tana gidan.
Duk ya zo ya yi musu wannan.
Eh, 'yar mace ce.
To.
Shikenan in za su aura to shikenan. Shine sai suka ce to kuma kai ba kai ne mahaifinta ba? Ya ce ni dai na gaya muku 'yar nan 'yan mace ce, in kuna so to Daga baya dai sai suka zo suka ce gaskiya to in dai 'yan mace ce su ba za su iya auren 'yan mace ba. Suka karɓe kayansu.
Suka fasa.
To eh, aka fasa aure. Shine to shi kuma saurayin ya ce gaskiya shi ko ma 'yan macen ce yana so, tunda dai yarinya tana da tarbiyya. Ya ce idan kun lura to maza su suke wa mata tarbiyya, ko da 'yan macen ce ai dai macen ce za ta yi mata tarbiyya, ko da 'yan namiji ce ba namijin ne yake yin tarbiyya ba.
Mai tarbiyya. Haka ne.
Shine ya ce yana so haka. To sai suka dawo da kayansu. Za a yi kayan ɗaki ba za a yi ba dai da haka dai lokacin mahaifiyarsa tana nan ta ce to Alhaji, ko hannunka ya yanke ya ruɓe ai ba za ka yanke ka jefar ba, ya za ka yi? Ko kana son ta dai ko ba ka son ta dai haka dai aka ce dai abin da ake yi kai mata. To aka yi aure. Da aka yi aure muna nan ni da mijina, bayan wata 6 to mun je gidan wani biki na gidan ƙanwar babanmu, sai na haɗu da mayya a gidan, tunda gaskiya ba a san ina da iska ba. To sai suka nuna a lokacin har suka ce to sai na ba da magani. Shine babanmu ta ce to nawa nake, yaushe zan ba da magani? Shine dai haka suka wahal da ni. Na sha wuya don gaskiya a lokacin babu wanda ya zaci zan rayu. To bayan haka Ita mayya ce.
Ita mayya ce ta kama ki ko me? Sai a bai baɗan kanki kenan
Eh, sai suka tashi, tunda gaskiya ba a san ina da wani iska ba.
Sai da wannan abin.
Sai da wannan abin ya faru. To na sha wuya.
Kuma an ganta ita?
Ina aka ganta? Kin san iska idan ta so ta tashi. Haka za ta iya cewa maye ne ya so ya kama ka. Shi ne su kuma suka kawo maka ɗauki. To na sha wahala don gaskiya eh, sai da na Eh, to sai da na yi wata 4 wallahi sai dai a kwantar da ni a tayar da ni, bana iya komai.
Haka dai ta faɗa kenan. Dan ba iska bata nuna mayyar ba.
To bayan haka na warke na koma gidan mijina, na kai shekara 4 da wata 8 ban aihu ba, ko batan wata ban taɓa yi ba. Shine to sai mutane suke bashi shawara matar shi ba ta aihuwa ya yi aure.
In ji mijin naki.
Ijin mijina. Shikenan ya fara neman aure. Ya gidan ƙanin babanmu. To ya wannan facalatta, to ya facalatta yake so.
Ya aura.
Ita kuma ta je ta yi aure ta haifi 'ya'ya 5 a wani guri. Sai yake ce mata shi abin da ya sa ma zai ƙara aure ba zaman lafiya ne baya yi da matarsa ba. Saboda gaskiya ba ta aihuwa ne. Shi yasa to shine ita kuma facalata ta sai take mata irin habaici ɗin nan. Za a kawo mai aihuwa mara aihuwa sai ta ba da guri. To bayan nan sun gama daidaitawa sai ya zo ya same ni. Sai yake ce min aure zan yi.
Ya gaya miki.
Sai na ce da gaske ko da wasa? Ya ce aure zan yi dai mana, na gaya miki ai. Sai na ce to shikenan Allah ya kai mu. Sai aka ban magana kamar wasa. A'a, bayan an kwana 2 haka sai ita wannan 'yar gidan ƙanin babanmu sai ta zo. Sai ta ce min wai kin san ko mutumin ki aure zai yi? Sai na ce to ya faɗa mani.
Ta ƙara nanata miki.
Eh, ya faɗa mani amma ban sani ba tun da dai bai tabbatar min ba. Kawai ya bashi kamar irin raha ɗin nan. Sai ta ce to gaskiya tsakani da Allah yayar facalata ma zai aura. Ta ce ni ba abin da ya ɓata min rai da shi ba ma ya ji yana gaya mata shekara ki 5 baki ɓatan wata ba, shi yasa zai ƙara aure. Ta ce idan zai yi aure ai ya kamata ya yi aurensa ba tare da ya je ya ce ba kya aihuwa ba. Sai na ce to shikenan ki rabu da shi.
Ta tsegunta miki.
Da ya dawo gida da daddare sai na ce mai ashe auren za ka yi da gaske? Sai ya ce eh, aure zan yi, amma ina so in tabbatar miki zan yi aure idan kin ga dama ki zauna, idan baki ga dama ba ki tafi, da zaman ki da rahin zaman ki duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
To.
Sai na ce to ni na zaɓi tafiyar. A'a, shikenan kawai sai mutum ya daina bada kuɗin cefane.
Da kika ce kin zaɓi tafiya.
Wallahi ba kuɗin cefane, babu wannan ya
To amma da kika zaɓa sai kika ƙi tafiya kuma?
Ban tafi ba, ai ina jiran a bani takarda ne. Sabida to idan na je gida ba takarda ko babu wani ƙwaƙwaran hujja mai zance. Sai na ce na zaɓi tafiya. Ba kuɗin cefane, ya daina ɗaukan butata, ba magana haka dai. Muke zaune dai har na yi sati ɗaya.
Duk abin ki daina amfani da kayanki.
Sai na ga abin nashi to da gaske ne, kuma bayan haka idan auren zai bai shirya zama da ni ba. Shikenan kawai sai
Ko kuma baki shirya zama da shi ba tunda ke kika ce fa ba za ki zauna ba gaskiya.
To amma ai bai kamata ya hana kuɗin cefane ba ko a daina kuma magana.
To ke da kika ce kaza ai
To ai ban tafi ba tunda ina gidan.
To da wannan dai abu dai shawara dai wannan masu sauraro su za su yanke shawarar nan.
Haka ne. Shikenan sai na yi sati ɗaya ba cefanen shi ba komai, sai na fara wawwanke kayana, na fara harhaɗa kayana.
To.
Da na haɗa wata ranar Laraba da safe sai na taho na je gidan wan babanmu. Da na je gidan wan babanmu sai nake gaya mai gashi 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 yanda muka yi. Sai ya ce to ke yanzu me kika ga? Sai na ce gaskiya baba wallahi ba zan iya zama ba.
Sabida ya ce min da in zauna da kar in zauna da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, da zamana da rahin zamana duk ɗaya. Na ce idan na zauna zan ga wulaƙanci. Na ce ni kuma gaskiya yanzu ban shirya ganin wulaƙanci ba. Shikenan sai ya ce to yanzu me kike so? Na ce gaskiya ni dai ba zan koma ba. Ya ce ki yi nazari, kar daga baya kuma ki zo ki ce kina son mijinki. Na ce wallahi baba, yanda yake takamar zai auro mai aihuwa, haka ni ma nake takama akwai mazan da ba sa son aihuwa. Idan ya auro mai aihuwa ni ma ba zan rasa mara son aihuwa wanda zai aure ni ba.
Haka.
Sai aka je aka ebo kayana. Da aka je aka ebo kayana kwata-kwata bai zo ba. Kwana ɗaya, kwana biyar, aka kai kwana 18 bai zo ba. Sai wannan 'yar gidan kanin baban nawa dai a gyan sai ta ƙara dawowa.
Mai kawo zance sai gumi.
Yau kuwa sai gumi.
A gaskiya gara ki faɗa da bakin
Yau kuwa shikenan sai ta ce min kin san yau saura kwana 3 ɗaurin aurensa? Sai na ce mata ban sani ba. Ta ce to wallahi abin da zan gaya miki, idan za ki koma ki san mafita, idan kuma kin san ba za ki koma ba ki yi ƙoƙari ya kawo miki takardar ki, dan in yayi aure zai manta da ke ne. Sai na ce to shikenan, na gode. Sai na samu kanwata wacce muke baba ɗaya da ita. Na ce zo ki raka. Shikenan ta raka ni muka je gidan. Sai na ce bari in ebo kayansa, idan na ebo kayansa ai zai zo. Sai na je na ɗauko da rediyon shi da receiver da DVD. To tibin ta yi mana nauyi, ba za mu iya ɗauka ba.
Mun kasa ɗauka.
Yau kuwa sai muka bata. Ai ko muna tahowa da ita daidai sallar magarba, bayan isha sai gashi ya zo.
To.
Yayi sallama, ni kuma ina ganin babur ɗinsa sai na gudu. Dama kuma kayan da na ebo gidan wata ƙawata na kai ajiya.
Kika ajiye, eh.
Na ce ko an turo an ce in ji ni, kar ta sake ta bayar sai dai idan ni na zo da kaina. Shikenan sai na gudu. Baba ya tura a kira wani, ba nana. Washe gari ma da safe ya dawo. Kullum dai haka safe da daddare sai ya zo.
Yana ta biyo kayansa shi ma. To.
Shikenan sai baba ya ce to na gane gaskiya abin da ta faɗa, to in ma ta yi maka ƙarya kaɗan ne. Tunda ta zo sai da ta yi kwana 18, kai ba sakin ta kai ba. Baka biyo ka ji me yasa ta taho ba. Idan ma ka san dalilin da ya zo yasa ta taho, ai ya kamata ka zo gurin magabatanta, ai mu mun isa da ita.
Haka ne.
To baka zo ba, amma yanzu gashi ta ebo kayanka. Ka zo da safe, ka zo da daddare.
Ka biyo ta. Ka zo da rana kana ta bibiyar kaya.
To shikenan yanzu ka bari idan na ganta zan karɓan maka kayan, amma sai na tabbatar da cewa za ta koma gidanka za a baka kaya. Idan ba za ta koma ba ka ba ta takarda sai a baka kayanka.
Shikenan.
Shikenan. Ya ce to shikenan. Sai babanmu ya kira na. Ya ce to shikenan ki ba da kaya. Na ce ba zan ba da kaya ba sai an ba da takarda. Duk lokacin da na san za a turo ko na ga ɗan aike sai in gudu in bar gida. Haka dai har ya gaji ya daina zuwa. Ya yi aurensa.
Bai karɓi kayan ba?
Bai karɓi kaya ba har sai da na kai wata 3 ina gida.
To.
Bai ba da takarda ba kuma bai ƙara zuwa ba. Shikenan sai babanmu ya ce to na ga yaron nan, shi wan babar tamu kenan. Tunda komai da shi ake yi. Shi babanmu baya shiga cikin sabgar.
Baya shiga. Tunda ya ce dai ki 'yar mace ce bai ƙara.
Baya shiga cikin sabgar. Shikenan sai ya ce min.
Kuma a lokacin suna tare da mamanku?
A lokacin? A lokacin suna tare da mamanmu.
Na gane.
Shikenan sai ya ce to shikenan idan kin tashi aure, tunda ya ƙi zuwa ya kawo takarda, zan ɗaura miki aure ga wanda ya tsaya mai. To ni kuma sai na ga kai wannan fa tunanin ba haka ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Cakwakiya kenan.
Sai na samu matar shi sai in ce gaskiya ki gaya baba ni dai a karɓan takardata, sannan sai in fara kula mutane. Na san ni dai yanzu idan na tashi yin aure zai iya zuwa ma ya ce bai sake ni ba, tunda tsakanina da Allah na san bai saki ba. Shikenan sai baba ya ce to ya kira babanmu suka yi magana, sai aka rubuta leta aka aika gidansu ya kawo takarda nan da zuwa kwana 2. Idan bai kawo takarda ba za a kai shi ƙara. To washe gari sai gashi da shi da yayansa suka kawo takarda aka ba su kayansu.
Dama kayan yana nan a ajiye.
Kaya yana nan a ajiye, ba abin da aka yi da shi. Aka ba shi kayansa. Shikenan muka rabu. To bayan wata 1 zuwa wata 2 sai Allah ya haɗa ni da wani. Shi kuma ta ɓangaren yayana ne, kamar abokin yayana ne ma. Sai ya turo shi ya ce ya gani yana so na, amma ya yi man magana idan na amince zai fara zuwa. Sai na ce mai to ba komai ka gaya mai ya zo. Da ya zo.
Ke ma kin amince ki?
Yau kuwa muka ɗan daidaita.
Kin san shi dama?
Eh to ina ganin shi amma kuma ban san sunan shi ba, dan akan layin mu yake.
Na gane. Amma za ki iya gane fuskar shi.
Eh, amma ban san sunan shi ba. Kuma ga gidan da yake na san marikin shi. Shikenan sai ya zo ya ce to kin gani ni saurayi ne. Ke kuma kin taɓa yin aure, kuma bai kamata in zo in ce ina son ki mu ja dogon lokaci ba. Yanzu in dai kin amince kina so na zan turo mahaifana. Na ce to shikenan ka bari zan yi shawara.
To.
Bayan kwana 2 da na shawara.
Ina ga Masu sauraron mu, da fatan mu ma za ku ba mu sai mun yi shawara zuwa gobe za mu ɗora muku a cikin wannan shiri. Na ga lokacin da aka tanadar wa shirin yayi, sai dai idan Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu ɗora. Amma asala.